Na fi ƙarfin na je biki a ₦500,000 domin ni ba maroƙi ba ne kuma ni ba mawaƙin gargajiya ba ne. Ba na neman haram domin na gina jikina da iyalina, ni abin da na samu na halak da shi nake amfani, in ji mawaƙin Hausa Nura M. Inuwa. Nura M. Inuwa ya yi wani kalamai cikin ɓacin rai tare da fushi da za ku saurara a yanzu haka kai tsaye a wannan tasha mai albarka ta Muleka Kannywood TV. Amma kamun nan, idan wannan shine zuwanka farko a wannan tasha mai albarka ta Muleka Kannywood TV, to muna mai roƙonka da kai mana subscribing kana ka danna ƙararrawa, domin hakan shi zai baka damar kallon dukkan abubuwan da muke ɗorawa a koda wani lokaci. Shahararren mawaƙin fina-finan Hausa tare da siyasa da kuma waƙoƙin aure, wato Nura M. Inuwa, wannan karo fa ya yi wani furuci da ba a yi zaton haka zai fito daga bakinsa ba. Mawaƙi Nura M. Inuwa cikin fushi da ɓacin rai ya ɗora rubutu a shafinsa na Instagram cewar shi ba maroƙi ba ne kuma shi ba mawaƙin gargajiya ba ne, saboda haka ya fi ƙarfin ya je biki a ₦500,000. Bincike ya tabbatar da cewa wasu mutane ne daga wata ƙasar daban suka kira mawaƙin Nura M. Inuwa tare da yi masa tayin zai musu waƙar aure kuma zai je auren. A yayin da suka tambayi farashin mawaƙin tunda zai musu waƙar ne kuma zai je bikin, ya ba su nashi tsaidajjen farashi. Yayin da tayin farko sai suka taya masa cewa za su ba shi ₦300,000 ya yi musu waƙar kuma ya je musu. Daga jin haka mawaƙin Nura M. Inuwa sai ya kashe wayarsa bai ce komai ba. Kashe wayarsa ke da wuya sai suka sake kiran shi, sai ya ɗauka. Da ya ɗauka sai suke masa magana kan cewar, ranka ya daɗe, mun fara magana ka kashe waya, me ya faru? Ya ce eh, maganar taku ne alamu ya nuna ba da gaske kuke yi ba. Irin wannan batu bai kamata kuna kiran mutane kai tsaye da shi ba. Duk abin da ba ku sa a ranku za ku aiwatar da shi ba, bai kamata ku riƙa kiran mu kuna mana haka ba, domin kuwa a kullum muna maraba da masoya, muna maraba da masu neman mu. A takaicen takaitawa dai waɗannan mutane sai suka nuna cewa to yayi haƙuri za su ba shi ₦500,000. A take a gurin mawaƙin Nura M. Inuwa ransa ya ɓaci sosai, ya fara furta musu wasu kalamai marasa daɗin ji kamar haka. Na fa gaya muku cewa bai kamata kuna min irin wannan kira ba. Ya za a yi ku kira ni daga wata ƙasa zan muku waƙa kuma in je muku gurin bikinku kuna min maganar ₦500,000? Nawa zan kashe a wajen yin waƙar duk da cewa ma'aikatar tawa ce? Haka zalika nawa zan kashe wajen yin kuɗin mota da zan je har ƙasar da kuke in muku biki? Kun san da cewa ba ni kaɗai zan tafi ba, ina da yara da nake tare da su wanda kuma duk inda zan sa ƙafa dole su sa ƙafa. Ya za a yi ku kira ni kuna min wannan batu? A nan ne Nura M. Inuwa ya furta cewa ni fa ba maroƙi ba ne kuma ni ba mawaƙin gargajiya ba ne da zan je biki tun daga Najeriya har wata ƙasar a ₦500,000. Saboda haka ina mai roƙonku da ku yi haƙuri maganar da na yi idan ta ɓata muku rai, sa'an nan kuwa ku sake haƙuri a kan neman wannan waƙa a gare ni, domin a halin yanzu ba zan iya yi ba ko da nawa kuka ba ni. Mawaƙin ya ce yana mutunta duk wani ɗan adam a faɗin duniya baki ɗaya, domin duk halittun da Allah ya yi babu wanda ya karrama fiye da ɗan adam. Saboda haka bai kamata mu kuma wani zubin a maishe mu kamar ba mu san mai muke yi ba. Duk da cewa wasu suna mana kallon rashin fahimtar rayuwa ne ya sa mu a wannan masana'antar. Ya kamata mutane su tuna cewa duk wani bawa da Allah ya halicce shi yana ajiye masa hanyar nemansa da hanyar cin abincinsa. Saboda haka mu namu ɓangaren kenan da Allah ya ajiye mu, bai kamata mu zama abin hantara a gurin mutane ba. Baya ga haka Nura M. Inuwa ya ce yana shan kiraye-kiraye daga baƙin lamba daban-daban wanda sai ya ɗauka a dinga zagin iyayensa ana zagin uwa da uba. Mawaƙin ya ce wani lokaci idan aka kira shi a waya in ya ɗauka kafin ya katse wannan waya abin da yake sauraro har sai ya sa shi hawaye domin cin mutunci ake masa a koda wani lokaci.
Mawaƙin ya ce kuma ba zai fasa ɗaukar baƙin lamba ba, domin kuwa ta wannan hanya ne kaɗai zai iya gaisawa da masoyansa na faɗin duniya da suke buƙatar gaisawa da shi. Saboda haka don wasu suna kiran shi su zage shi ko su aibanta shi, ba zai hana shi ɗaga wayan masoyansa ba. Mawaƙin ya ce, idan yau ka kira ni ka zage ni, to na tabbata in wani ya kira ni zai yabe ni, kuma zai jinjina min kamar yadda na saba ji a gurin mutane da dama. Masu kallonmu da sauraronmu, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka ta Muleka Kannywood TV. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ta Muleka Kannywood TV, to muna mai roƙonka da kai mana subscribing, kana ka danna ƙararrawa. Domin hakan shi zai baka damar kallon dukkan abubuwan da muke ɗorawa a kowane lokaci. Ku yi mana comment, sannan ku yi mana liking a wannan bidiyo da kuke kallo.